Jama'a, don Allah don annabinsa ku taimaka ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya.
A shekaran jiya ne muka wayi gari da abun mamaki, abun al'ajabi, abu ne dai mai cike da ɗimbin rikitarwa a shafukan sada zumunta. Mai girma Adam A. Zango, Yariman Kannywood sukutun, shi ne ya ɗauki hoton jaruma Rahama Sadau ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Wani abu da zai matuƙar ba ku mamaki, ba fa iya wallafa hoton jaruma Rahama Sadau kawai Adam A. Zango ya yi ba.
Ya haɗa da tausasan lafuzza, kalmomin da duk wanda ya ji zai san cewa lallai akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Rahama Sadau. A taƙaice dai, jarumi Adam A. Zango ya kira Rahama Sadau da jarumar da ya fi ƙauna a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Ya kuma yaba mata sosai da sosai, ya jinjina wa ƙoƙarinta bisa irin gudunmawar da ta bayar a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood da kuma irin yadda take girmama shi, take mutunta shi. Duk wanda ke bibiyan jarumi Adam A. Zango a shafukan sada zumunta zai gaskata zancenmu. Domin kuwa Adam A. Zango ya wallafa wannan posting ɗin ne a shafinsa na Facebook da kuma shafinsa na Instagram. Al'amarin ya yi matuƙar ɗaukar hankalin masoyan jarumi Adam A. Zango da ma masoyan jaruma Rahama Sadau.
A shafukan sada zumunta ya kuma tada ƙura, ya haddasa cece-kuce gabaki ɗaya dai duka a shafukan sada zumunta, musamman a shafin Facebook da kuma a shafin nan na wato ainihin Instagram.
Ba komai ba ne ya haddasa cece-kuce dangane da wallafa hoton jaruma Rahama Sadau da jarumi kuma mawaƙi Adam A. Zango ya yi a shafukansa na sada zumunta. Dalilin cece-kucen shine dai sun taɓa samun 'yar hayaniya a tsakaninsu a shekarun baya. Ba mu mantawa, jaruma Rahama Sadau lokacin tana baƙuwa, kai ko shekara 2 ma bata gama idawa ba a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, suka ɗan samu hayaniya, misunderstanding, tsakaninta da jarumi Adam A. Zango, inda har ya kai ga yaran da suke ƙarƙashin jarumi Adam A. Zango suka so su ɗau mataki a kan Rahama Sadau. Daga bisani kuma Adam A. Zango ya hana, da aka samu ƙurar ta lafa. To, dalilin wannan hayaniya da suka taɓa samu a wancan lokacin shine ya haddasa cece-kuce a kan wallafa hoton jaruma Rahama Sadau da Adam A. Zango ya yi. To amma wannan ba sabon abu ba ne ai. A rayuwa dama haka take. Zo mu zauna, zo mu saɓa. Tsakanin harshe da haƙori ma akan samu saɓani, daga bisani kuma a zo a daidaita. So wannan ba wani abu ba ne, ba kuma sabon abu ba ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da haɗa kan jaruman masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, domin da haɗin kai ne kaɗai za su iya kai masana'antar inda ba mu yi tsammani ba, inda duniya ma ba ta yi tsammani ba. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya ɗora mu a kan daidai. Masu kallo, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu ta Viral Kannywood mai ɗimbin albarka, to ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kun jima kuna bibiyan shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa game da faɗakarwa, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku danna mana sharing, ku yaɗa bidiyon domin 'yan uwa su gani su ma su amfana. Muna matuƙar godiya da irin haɗin kan da kuke ba mu a wannan tasha tamu ta Viral Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya kyautata ƙarshen.
A shekaran jiya ne muka wayi gari da abun mamaki, abun al'ajabi, abu ne dai mai cike da ɗimbin rikitarwa a shafukan sada zumunta. Mai girma Adam A. Zango, Yariman Kannywood sukutun, shi ne ya ɗauki hoton jaruma Rahama Sadau ya wallafa a shafukansa na sada zumunta. Wani abu da zai matuƙar ba ku mamaki, ba fa iya wallafa hoton jaruma Rahama Sadau kawai Adam A. Zango ya yi ba.
Ya haɗa da tausasan lafuzza, kalmomin da duk wanda ya ji zai san Cewa lallai akwai kyakkyawar alaƙa a tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Rahama Sadau. A taƙaice dai, jarumi Adam A. Zango ya kira Rahama Sadau da jarumar da ya fi ƙauna a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood. Ya kuma yaba mata sosai da sosai, ya jinjina wa ƙoƙarinta bisa irin gudunmawar da ta bayar a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood da kuma irin yadda take girmama shi, take mutunta shi. Duk wanda ke bibiyan jarumi Adam A. Zango a shafukan sada zumunta zai gaskata zancenmu. Domin kuwa Adam A. Zango ya wallafa wannan posting ɗin ne a shafinsa na Facebook da kuma shafinsa na Instagram. Al'amarin ya yi matuƙar ɗaukar hankalin masoyan jarumi Adam A. Zango da ma masoyan jaruma Rahama Sadau.
A shafukan sada zumunta ya kuma tada ƙura, ya haddasa cece-kuce gabaki ɗaya dai duka a shafukan sada zumunta, musamman a shafin Facebook da kuma a shafin nan na wato ainihin Instagram.
Ba komai ba ne ya haddasa cece-kuce dangane da wallafa hoton jaruma Rahama Sadau da jarumi kuma mawaƙi Adam A. Zango ya yi a shafukansa na sada zumunta. Dalilin cece-kucen shine dai sun taɓa samun 'yar hayaniya a tsakaninsu a shekarun baya. Ba mu mantawa, jaruma Rahama Sadau lokacin tana baƙuwa, kai ko shekara 2 ma bata gama idawa ba a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, suka ɗan samu hayaniya, misunderstanding, tsakaninta da jarumi Adam A. Zango, inda har ya kai ga yaran da suke ƙarƙashin jarumi Adam A. Zango suka so su ɗau mataki a kan Rahama Sadau. Daga bisani kuma Adam A. Zango ya hana, da aka samu ƙurar ta lafa. To dalilin wannan hayaniya da suka taɓa samu a wancan lokacin shine ya haddasa cece-kuce a kan wallafa hoton jaruma Rahama Sadau da Adam A. Zango ya yi. To amma wannan ba sabon abu ba ne ai. A rayuwa dama haka take. Zo mu zauna, zo mu saɓa. Tsakanin harshe da haƙori ma akan samu saɓani, daga bisani kuma a zo a daidaita. So wannan ba wani abu ba ne, ba kuma sabon abu ba ne. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da haɗa kan jaruman masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood, domin da haɗin kai ne kaɗai za su iya kai masana'antar inda ba mu yi tsammani ba, inda duniya ma ba ta yi tsammani ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya ɗora mu a kan daidai. Masu kallo, idan wannan ne zuwanku na farko wannan tasha tamu ta Viral Kannywood mai ɗimbin albarka, to ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kun jima kuna bibiyan shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa game da faɗakarwa, to ku taimaka ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku danna mana sharing, ku yaɗa bidiyon domin 'yan uwa su gani su ma su amfana. Muna matuƙar godiya da irin haɗin kan da kuke ba mu a wannan tasha tamu ta Viral Kannywood. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya kyautata ƙarshen.